الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu na Juma'a na 'Yan Kwaba a wannan rana ta Litinin. Yau rana ce ta 10 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 11, miladiya 2000 da shekaru 21. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, irin su a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kale Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya, irin su Alhaji Ali Almuhab, irin su Alhaji Alhassan Dirba, Alhaji Ibrahim Yalwa, Alhaji Danjuma, irin su Alhaji Tsoho, Alhaji Muhammadu Mai Ɗan Kunne, Alhaji Ɗangwaran, irin su Alhaji Abubakar, Alhaji Ahmad, da sauran 'yan uwa da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Samarinmu da 'yan mata da zawarawa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya jagoranci rayuwarsu. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su. Ci gaba da karatu a darasinmu na biyu cikin wannan littafi na Bulugul Maram na hamshakin malamin hadisi Ibn Hajar al-Asqalani. Ga mu a kitab na farko, ya masa suna Kitabu Dahara, wato littafin da zai yi magana akan tsarki, kuma ya ce babul miya. Wannan babi zai karantar da mu abin da ya shafi maganar ruwa ne, da wanne ruwa ya kamata a yi ibada. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil bahari huwa dahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Akhrajahu al-arba wa Ibn Abi Shayba wal lafzu lahu, wa sahahu Ibn Khuzaima wa Tirmidhi, wa rawahu Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Wannan hadisi na farko da malam ya buɗe littafinsa da shi ruwaya ne na Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil bahari, wato abin da ya faru, sahabbai su ne suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata ruwaya mai tsayi fiye da wannan. Suka ce wa manzala, mukan shiga teku, tare da mu akwai ruwan shanmu ɗan kaɗan, mun ce za mu sha za mu ji kishi, mun ce za mu yi alwala da shi za mu ji kishi, in kuma mun ce ba za mu yi alwala da shi ba, ruwan teku ruwan kanwa ne, ruwa ne na gishiri, yaya za mu yi?
Ƙala, annabi ya ce, fil bahari, dangane da ruwan teku, huwa dahuru ma'u, ruwan ciki mai tsarki ne. Duk da ba a shansa, amma dai ruwan ciki yana da tsarki. Alhillu mai tatu, sannan mushen cikin ruwa, mushe da yake cikin ruwa, to ana cinsa. Duk abin da ya mushe a cikin ruwa babu wata matsala, sai a sa shi a cikin tukunya a cinye. Sawa'un kada ne ko doro na ruwa ko kifi, waɗannan duka idan sun yi mushe ana cinye su. To kaga malam ya ce akrajahul arba, inda ma ya ce zai dinga cewa tunda an ce al'arba, kaga banda ukun farko kenan. Ba komai, ai sai an haɗa ruwa tukunna. Allah ya taimake mu. To ma yau kazu min alhadith, me za mu samu cikin wannan hadisi? Mala ya ce na ɗaya, wannan babu ana ku sai ku ji ni ko? Ƙala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce haza hadis nisfu ilmu dahara. Wannan hadisi rabin ilimin tsarki ya tattaru a kan shi gaba ɗaya. Saboda haka cikin hadisin akwai surruka da yawa. Wa qala Ibnu Mulaqqin, hadha alhadith hadithun azim. Wannan hadisi yana da girma sosai sosai. Wa asalin min usuli tahara, kuma wannan hadisi shine tushe daga cikin tushe na tsarki. Mustamilun ala akamin kathira. Wannan hadisi gashi dai gajere ne, amma ya tattaro hukunce-hukunce masu yawa. Wa qawaid muhimma, yana da ƙa'idodi jingim. Abu na biyu, fil hadisi dahuriyatu ma'il bahar. Wannan hadisi ya nuna duk ruwan teku, inda teku ce, to ruwanta gaba ɗaya mai tsarki ne. Wa bihi qala jami'ul ulama. Wannan shine duk malamai haka suka faɗa. Saboda haka idan ka shiga teku, gashi ba za ka sha ruwan ba, amma kuma ruwan zai maka wankan janaba, zai yi maka alwala, zai maka komai, sai dai kuma ba za ka iya shansa ba. Wannan ya nuna mana ba duk ruwan da ake sha ba ne ake alwala da shi, haka nan kuma ba duk ruwan da ake alwala ba ne ake sha. Mun gane ko? Ruwan Fanta ana sha, ruwan Coca, abin nan, Coca Cola ana sha, ruwan zobo, ruwan kunun zaki, amma kuma ba zai yi maka alwala ba. Amma kaga ruwan teku ruwan kanwa ne, in ka zuba shi a baki, in kana da ƙuraje a bakin ma, insha Allah za su mutu, saboda kaifinsa, saboda zartsinsa. Abu na uku, annama albahari yarfa'u al-hadath al-akbar wal asghar. Lallai ruwan teku yana kawar da duk wata najasa babba da ƙarama. Wa yazilu najasa ad-dari'a, duk wata najasa da ta bullo ma yana iya gusar da ita ala mahallin dahir. In a rigarka ne ka sa ruwan teku ka wanke, in a gurin da za ka yi sallah ne ka sa ruwan teku ka wanke. Shi yasa mala ya ce min badanin, in a jikinka ne ka wanke da ruwan teku, au saubin ko tufafi, au buƙatin ko gurin da za ka yi sallah, au gaida zalika ko makamancin wannan. Abu na huɗu, annal ma'a iza tagayyara damuhu aw launuhu aw rihuhu bi shay'in dahirin fa huwa baqin ala tuhuriyati. Ruwa idan abu mai tsarki ya shiga cikinsa, kamar ruwanka siga ya shiga, kamar ruwanka madara ya shiga, kamar ruwanka nono ya shiga, ruwa yana nan sunan shi mai tsarki, amma ba zai tsarkake ka ba. Ko ruwan da siga ta shiga, sai ka nemo Lipton ka jefa a ciki, kaga mai tsarki ne, sai a sha. Eh, amma ba zai wanke maka najasa ba. Ma dama ma'an baqiyan ala haqiqati, wato in dai ruwa yana nan akan haƙiƙarsa, wala wishtaddat wato mulawwahatihi aw hararatihi aw burudatihi wa nahwiha. In dai ruwa yana nan komai zafinsa, da akwai wasu malamai da suke magana ruwa yayi zafi an canja masa Kamar ruwan firij, in ya sanyi, mala ya ce a komai sanyinsa, komai zafinsa, in dai yana nan a sunansa na ruwa, sunan shi ruwa, ba abin da ya shafe shi. Abu na biyar, ya dullu hadisi ala annahu la yajibu hamlul ma'il kafi lid-daharati ma al-qudrati ala hamli. Wannan hadisi yana nuna koda kana da halin ɗaukar ruwa wadatacce na alwala, na yin wanka, ba dole ba ne ka ɗauka, ka ɗebi iya na shanka kawai ka shiga teku, ba wani matsala. Tun daga wannan ruwan, ba sai ka ɗauki ruwan daɗi a cikin jarkoki ka ɗora ba, wannan babu wani damuwa. La'annahum akbaru annahum yahmiluna al-qalila min al-ma, domin su sahabban sun ce annabi muna tafiya da ruwan mu kaɗan. Maimakon ya ce a to ba sai ku dinga cika jarkoki kuna tafiya da shi ba, sai ya ce a'a, na cikin tekun ku yi amfani da shi. Abu na shida, adduhu, wato adduhuru ma'uhu, ruwan teku mai tsarki ne. Wato tarifuhu bil alif wal lam al mufidu lil hasan, cewa da manzo Allah ya ce ruwan teku, ya nuna ya takaita maganan akan ruwan teku. Ruwan kududdufi ba shi da wannan tsarin. Ko mutanen Jos ba ku san kududdufi? Malam Ibrahim, ka san kududdufi? Dan kai mutumin Jos ne. Bingi, tafki, ƙorama, duk waɗannan sunan wasu ruwa ne da ba su kai teku girma ba. Akwai bingi, akwai ƙorama, akwai tafki, akwai kuma kududdufi. Mun gane ko? To wannan ya nuna tunda annabi ya ce wato iya ruwan teku ya magana, to banda irin su kududdufi waɗanda za ka ga sun dagwale, suna ta wari, suna ta wasu abubuwa haka. Mun fahimci wannan ko? Mala ya ce layan fi ɗuhure ta gairi, amma ba yana nuna ruwan da bai riga ya jirkita ba, kamar ruwan ƙorama. Ƙorama yawanci za ka ga tana ɗan gudu, to ruwanta yakan zama mai tsarki. Liquhi jawabu su'al alama ilbar, saboda maganan annabi ta dogara ne, ya ba da amsa ne akan ruwan teku, ba yana nufin iya ruwan teku ba ne mai tsarki, akwai wasu ruwan suna da tsarki. Na bakwai, anna mai ta haiwanil bahar, lalle duk wani dabba wanda ya mutu a cikin ruwa, dabban ruwa ya mutu a ruwa, ko da yana rayuwa akan tudu ne, kaman kada baya rayuwa a cikin ruwa gaba ɗaya, kaman dorinar ruwa ba ta rayuwa, ta fi daɗewa a kan tudu, to ko su idan suka mutu sun zamanto nama, sun zamanto halal. Mun gane ko? Shine wal muradu bi maitatihi ma mata fihi, abinda duk ya mutu a ciki, min dawabihi, duk wata dabbar ruwa ta zama halal. Mimma la ya'ishu illa fihi, abubuwan da ba sa rayuwa sai a cikin ruwan, sai da makamantansu. Ya ce na takwas, yajibu an yakuna al-ma'u rafi'u lil hadasi wal muzilu lil kabas ma'un mutahhir. Wajibi ne duk ruwan da zaka tsarkake kanka da shi ko ka tsarkake tufafinka da shi, wajibi ne ya zama ruwa mai tsarki. Shi yana da tsarki kuma zai tsarkake wani, ba ruwa mai tsarki kawai ba, zai iya tsarkake wani. Mun ce ruwan zuma, ruwan da zuma ta shiga ciki, ruwan da siga, ruwan da Lipton ya shiga, duka waɗannan ruwa ne masu tsarki, amma ba masu tsarkakewa ba. Litalilin nabi sallallahu alaihi wasallam bi jawazil wudu'i minhu yakunu tahuran, saboda annabi ya ce ya halatta a yi amfani da ruwan teku, to ya nuna mai tsarki ne. Na tara, jawazu rukubil bahri li ghairi hajjin wa umratin wa jihadin. Ya nuna mana ya halatta ka yi tafiya a jirgin ruwa ba tare da Maka za ka je ba, ba tare da umra za ka je ba, ba tare da jihadi ba. Kana iya tafiya neman kuɗinka, ka shiga hatsari, domin shiga ruwa wani nau'i ne na hatsari wanda dai Allah ya sauke ka lafiya kawai za ci. Na 11, fadilatu ziyadati fil fatwa. Ya nuna mana idan an tambaye ka, to yana da kyau in akwai ƙarin wani ilimi da mai tambaya bai tambaya ba, to sai ka ƙara masa ilimi. Wa zalika yanzanna al-mufti anna sa'ila qad yajhal hadha al-hukm.
Musamman ma idan mai ba da fatawa ɗin ya san cewa wanda ya tambaye shi bai san wannan hukuncin ba, sai ya gaya masa amsan wanda ya tambaya, kuma ya ƙara masa wani wanda zai taimake shi. Duka mun samu a nan. Mazala ya ce sun tambaye shi ruwan teku yaya, ya ce mai tsarki ne, ba amsa ta yi ba? Sai ya ce to kuma naman ciki duk wanda ya mutu. Ƙari ne ko ba ƙari ba ne? Ƙari ne. Wa zalika min mahasin fatwa, wannan yana daga cikin kyawawan abin da ake ba da fatawa da su. An yi ja a fil jawabi bi aksar mimma su'il, malami yana iya ba da amsa fiye da irin tambayar da aka yi masa. Mun gane ko? Tatmiman lil fa'ida, dan ya zamanto ya cika fa'ida kowane ɓangare da kowane ɓangare. Wa ifadatin li ilmin ghairil mas'ul an, dan ya fa'idantar da mutane abin da ba ku tambaya ba ma to ga amsar shi nan. Wa ya takadu zalika inda zuhurul haja ila al hukum, wannan yana tabbata ne lokacin da wato malam ya ga mutane suna da bukatan wannan hukunci. To kilafal ulama, ku yi haƙuri, dama na ce za mu yi Bulugul Marami ba wai dan ba mu san shi ba, sai dan ƙarin bayani. An samu ɗan sabanin malamai. Zahaba al-imamu Abu Hanifa ila ibahati samaki. Abu Hanifa ya ba da fatawa ya ce duk wani kifi, duk wani kifi to ana cinye shi bi jami'i anwa'i, duk wani nau'in kifi, in ji Abu Hanifa, ana cinye shi. Wa harrama ma adawo, ya ce duk abin da ba kifi ba to ba a ci. In ji wa? Mislu kalbil ma, ya ce kaman karen ruwa, a cikin ruwa akwai kare, ya ce to ba a cinsa. Wakin ziri, ya ce aladar ruwa, akwai alade a ruwa ko? Amma ba mu sani ba akwai, ya ce ba a ci. Wasu ubanihi, macijin ruwa ma, in ji wa? In ji Abu Hanifa. Wa ghairuhu, da makamantan waɗannan, mimma hu ala suratu haiwanil barri, duk wani dabba da yake da sura irin na dabban tudu, ya ce ba a cin shi, fa innahu la yahillu indahu, a wajen Abu Hanifa ba a cin wannan. Jama'a mun ji wannan? Wa zahaba al-imamu Ahmad, Imamu Ahmad shi kuma yayi bayani fil mashhur min mazhabihi, cikin abin da ya fi yaɗuwa a mazhabarsa, ila ibahati haiwanil bahri kulli, ya ce duk wani dabban ruwa kawai za a cinye shi, da karen ruwa da aladar ruwa, ko ma meye a cikin ruwa a cinye. Amma sai ya ce adad dafda, amma banda kwado. Ina mutanen Hadeja? Ina jin ba kwa tare da Abu Hanifa, a Imamu Ahmad. Walhayya, wai banda maciji, wattimsa, banda kuma kada. Faddafda walhayya minal mustakbisat, ya ce kaga da kwado da maciji wai suna da datti. Wa amma timsa fazuna bin yuftarasu bihi, abin da yasa ya ce ba a cin kada wai yana da fika, tunda yana da fika kuma to ba a cin mai fika. Wa zahaba al-imamani, amma manya-manyan malamai biyu, Malik da Shafi'i, su kuma tasu ila ibati jami'i haiwanil bahari, sun ce dukkan dabban da yake ruwa kawai zai shiga tukunya, bilasti sina'in, banda cewa banda kaza banda kaza. Wastadalla bi qaulihi ta'ala, sun kafa hujja da ayo da wata aya da Allah yake cewa uhilla lakum saydul bahari. Kaga sun kawo hujja ko? An halatta muku duk wata farauta a cikin teku. Yace wa saydu huna yuradu bihi almasir, duk abin da kuka farauta kawai ku cinye. Wa bi qauli, sun kafa hujja da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, uhillat lana maitatani, an halatta mana mushe biyu. Akwai mushe guda biyu, to mu cinye su. Annabi ya ce aljarat, fara. Fara ko mutuwa ta ana iya soya ta a yi jollof da ita. Walhut, da kuma kifi. Mun gane wannan ko?
Alhutu huwa samaku, kaga shine kifi. To kaji abin da muka samu wannan hadisi. Hadisi na biyu, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal ma'a dahurun, lallai ruwa mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, babu abin da yake sa shi ya najasa in dai kaɗan ne. Akrajahu salasa wa sahahahu Ahmad. Imam Ahmad ya ce hadisi ne ingantacce. Mutane uku su ne suka ruwaito. Ta Ali Ibrahim wadawa dawa dawa. Da kuma wa? Da kuma na ƙarshe. To wannan hadisi dai darajarsa sahihi ne. Mun gane wannan ko? Sannan kuma ba shi da wasu darussa da malam ya ciro su a nan. Ya ce hadisi na uku kenan. Wa na bi Umama Talbahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, innal ma'a, lalle ruwa in yana kan halittarsa, la yunajjisuhu shay'un, babu abin da zai sa ya zama najasa, illa ma galaba ala rihihi, sai dai idan ƙanshin ruwan ya canza, an rinjayi ƙanshin ruwan, waɗamihi, ko an rinjayi ɗanɗanon ruwan, wa launihi, ko kuma yana da launi, launinsa ya canza. Akhrajahu Ibnu Majah. Ibnu Majah ne kawai ya fitar da hadisin nan. Wa da'afahu Abu Hatim. Abu Hatim ya ce hadisi ne mai rauni. Walil Baihaqi, amma akwai wata ruwaya da Imamu Baihaqi yayi, ya ce alma'u dahurun, ruwa mai tsarki ne, illa in ta gayyara rihuhu, sai dai idan ƙanshinsa ya canja, au ɗamuhu, ko ɗanɗanansa, au launuhu, ko kuma launinsa, bi najasatin tahadusu fihi, saboda najasar da ta shiga cikinsa. To kun ga wannan hadisi, awwalul hadisi sahih. Hadisin can na farko na Ibn Majah farkonsa sahihi ne, wa jazuhu da'if, amma tsakiyar hadisin kuma yana da rauni. Da afahu Abu Hatim kama fi Talkhis, kaman yanda ya zo cikin Talkhis. To mun fahimci wannan ko? Wannan yana nuna mana hadisi wani lokaci farkonsa zai zama yana da rauni, amma ƙarshensa ya zama ingantacce. Wani lokaci ƙarshe kuma mai rauni, farko kuma ingantacce. To me muka samu a wannan hadisin? Ga su kaman haka. Na ɗaya, dullul hadisa ne, hadisan duka guda biyu suna yi mana nuni ala annal asala fil ma'i dahara, duk ruwa asalinsa mai tsarki ne, sai dai wani abu ya zo daga baya. Kowanne ruwa mai tsarki ne, kaman komai na duniyan nan halal ne. To daga baya sai a ce mana banda kaza, banda kaza, banda kaza. Mun gane wannan ko? Saboda haka duk abin da ka je ba a kira sunan shi ba, to ka cinye shi kawai, wannan halal ne, sai dai ranka baya so. Yuqayyidu hadha al-itlaq bima idza laqathu najasa. Wannan hadisi da manzon Allah ya ce ruwa duka mai tsarki ne, to akwai kaidi, akwai da baibayi, akwai iyaka cikin wannan hadisin. Yana nuna mana banda ruwan da najasa ta haɗu da shi. In ruwa ya haɗu da najasa, magana ta ƙare. Fa zahara rihuha, sai kana jin warin bayan gari a ruwan, ko kana jin zarnin fitsari, au ɗamuha, ko kuma ɗanɗananta. To me ɗanɗanan najasa ne? Me ɗanɗanan najasa? A ba wari ba, wari daban. Tana kaman fitsari, me ɗanɗanan shi? Kun ɗanɗana ne? Aw launuha, ko kuma launin najasa ya bayyana. To fa inna tunajjisu, ta mai da ruwan najasa. Qallal ma aw kathur, komai ƙarancin ruwa komai yawan shi ya lalace. Yace na uku, allazi yuqayyidu hadha al-idlaq huwa ijma'ul umma. Abin da ya kayyade wannan shine ijma'in malamai duka, Ala annal ma'al mutaghayyir bin najasati najasun. Duk ruwan da ya canja da najasa shi ma ya zama najasa, sawa'un kana qalilan aw kathiran. Ko to yanzu ruwa da fitsari ya shiga har ta kai ga yana da zarni, za a iya amfani da shi? Za a iya amfani da shi mana. Ko za a yi flushing da shi? Amfani ko rashin amfani? Za a iya wanke bayan gida ma da shi. Amfani ko rashin amfani? To saboda haka sai dai kawai ba za a yi amfanin abu mai tsarki da shi ba, amma dai ba za a ce a zubar da shi ba. Wani wajen ana wahalar ruwa. Eh, ka ɗebo ruwanka a bokiti, yaro ya zo ya tsaya tsaye kawai, ya cike shi da fitsari chat. To sai ka ce to ai zai yi amfani, a je a yi flushing da shi ko a yi wani abu da shi. Jama'a, mun gane wannan ko? To wannan shine hujja akan wannan, kamar yadda malamai suka faɗa. Kala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya faɗa: ajma al-ulama ala anna al-ma'a al-qalila wal kathira idza waqa'at fihi najasatun faghayyarat lahu da'aman aw launan aw rihan fa huwa najasun. Malamai duka sun yi ittifaki duk abin ruwan da najasa ta hada kuma ta canja shi, wannan ya zama najasa, a yi watsi da shi. Wa kala Ibn Mulaqqin, Ibn Mulaqqin ya ce: fatalakkas anna al-istisna al-mazkur da'if. Ka dai lura da kyau cewa istisna'in nan da ya zo hadisin nan yana da rauni. Fa ta'ayyana al-ihtijaj bil ijma'i kama qala Shafi'i wal Bayhaqi wa ghairi. Saboda haka ashe malaman nan da suka zo suke ta mana kuri kwanakin baya, su ba su san ma ina suka dosa ba. Mutumin da zai zo ya ce maka ruwa gaba ɗayansa mai tsarki ne, ba haka ba ne. Ruwa asalinsa, da sun ce mana asalin ruwa mai tsarki ne, to amma abu ya shiga cikinsa kuma zai iya bashi wani hukunci daban. Yanzu ga wani ruwa a gabana nan, ruwa ne kuma mai tsarki, amma ba mai, saboda launinsa ya canja. Mun gane ko? Ijma'in malamai ya tabbatar da duk ruwan da ya canja ko ya canja suna. Yanzu in ka ce a kawo maka ruwa dai, ba za a kawo maka wannan ba. Wani je ka so mun ruwa, ba zai kawo maka wannan. Wannan ba ruwa ba ne ko me ka? To Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Mun san lokacin namu kaɗan ne. Hadisi na huɗu za mu tashi. To na gode. Na sha ruwa ba mai tsarkakewa ba.